Duk wani ɗan Najeriya na gasken gaske mai kishin ƙasa wanda yake ƙaunar Najeriya, yake ƙaunar ci gabanta, ba zai ci gaba da zama a ko jam'iyyar APC ba ko jam'iyyar PDP. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watakan na farko dai, kamar yadda ka yi tambaya, idan na ɗauke ta ɗaya bayan ɗaya, da gasken gaske ne na daɗe da ficewa jam'iyyar APC gabanin zaɓe, sabida tun ana cikin gwamnatin ruhina da duk wani al'amari nawa ya riga ya sha bamban da jam'iyyar, musamman sabida bata iya bin hanyar da za ta cika ƙudurorin da ta yi ma al'ummar Najeriya ba, da ta yi ma al'ummar jihar Katsina. Musamman an san sanda muka taho, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda founding members ko kuma waɗanda aka fara jam'iyyar adawa ta CPC da su. CPC ita ta taho ta juye ta haɗu da sauran jam'iyyu aka assasa jam'iyyar APC. An assasa ta bisa ga a kamanta gaskiya, riƙon amana da adalci, duba da halin da ƙasa take ciki a wancan lokacin na matsanancin rashin tsaro, taɓarɓarewar arzikin ƙasa da sauran yanayi wanda yake ƙara shigar da ƙasanmu wani mummunan hali. To na zo na ga gashi mun zo mun yi shekara hudun farko APC, alhamdulahi, mutane suka fito kwai da kwarkwata suka amshe ta hannu biyu. Muka fita muka yawo kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, aka tallata ta, muka sadaukar da duk abin da yake mallakinmu don mu tabbatar da cewa APC ɗin nan ta yi nasara. In na ce musu dan kada a yi man a ki fahimta ta, ba wai in na ce sadaukarwa za ka sadaukar da hidimar da kake ka batta, ka sadaukar da mutuncinka da duk abin da yake naka domin a yi nasara. Muka yi haka da zumman cewa yarjejeniyar da muka yi, musamman in ka diba misali a jihar Katsina, ka tambaya, na tambayi kaina wace yarjejeniya muka yi da talakan jihar Katsina. Ɗaya daga cikin abin da muka yi yarjejeniya da talakan jihar Katsina cewa za a yi gwamnati ta APC a faifai. To ni dai har muka gama zagayenmu na farko muka shiga na biyu, ban ga alamar wani abu da ke nuna cewa za a yi a faifan ba ko
Amma me yasa da aka shekarar farko ka ga ba a yi a faifai ba, baka bar jam'iyyar ba, sai da ya zama cewa a zango na biyu lokacin da ga cewa kamar kasuwar ta fara da
Ya kamata ka fahimci cewa ni yanayin da na shiga wani lokacin yana da, kamar tura suke cewa, delicate situation, sabida kusanci na a lokacin da tsohon gwamna, ina ga idan kai tsaye muka ce mun janye to ba mu mashi adalci ba. Ya kamata a yi uzuri, a yi tuni, a ba da shawara. Da aka dawo zagaye na biyu muka ga cewa da tuni da ba da shawaran da duk irin yunƙuran da muke gani muke ya kamata mu yi don mu tuni mu tuntuɓa akan abubuwan da yarjejeniyar da talakan Katsina yi da wannan jam'iyya, in ma ka kawo sai a yi ma wuri gurbi na musamman, ana kallon ka kamar wani abu ne kai daban, ba wani jinsi na mutane kake ba.
Ana ganin cewa ita kanta wacce jam'iyyar da ta gwamnati da ta gabata ta wannan jam'iyyar APC, ɗaya daga cikin dalilan da ya jawo baka fitar gare ta ba shine kai ma kana iya cikin wanda ka samu cin gajiyarta. Yanzu masu kallon mu za su iya cewa kana koyarwa a wata jami'a, aka kira ka aka baka babban sakatare a ma'aikatar gona da gandun daji, kuma an ma gutsuru sun ta biyowa a bayan da ya zama na cewa da wannan mukamin na ma'aikatar gona da gandun daji. Me za ka ce musamman akan mukamin da kuma gutsuru da aka ta yawo?
Ayo, ai da shi dama duk abin da kai na aiki na gwamnati ai dole gutsuru mata budo, amma abin da ke ainihi Ai nutso ciki a bincika a ga zahirin gaskiya menene, ba magana wai guzuru tsoma, tunda dama ka bar jam'iyya, ai yanzu dama abubuwa da yawa za su biyo baya, na kirki da na rashin kirki. Kar ka manta, ban nemi ba, ni na nemi mukami ba. Ina koyarwa a jami'a, aka matsa lalle lalle in dawo. An mun magana ta fi so uku. Bacin maganar da aka yi mani, sai da ne wata 6 tukun na ga babu dalili, tunda ake tuntuɓar ka, ana tuntuɓar ka a koda yaushe cewa lalle ka dawo gida, ya kamata ka dawo, wataƙila akwai wani wisdom tattare da dawowar gida. Wannan shi yasa na aje aikin na dawo gida domin in ba da gudunmuwata. Na yi wata 9 a ma'aikatar gona. A cikin wata 9 nan ana iya zuwa a binciki ayyuka na da na yi a wurin. Dan adam ajizi ne, amma ina mai tabbatar maka haka Allah za a samu daidai na yayi ninkin ba ninkin rashin daidai na a wurin. To alhamdulillahi, ka sani Malam Danjuma, daga lokacin da aka ce gashi wani an bani wani amana na office ko an bani wata dama ko appointment, tunda ai mun je a matsayin ba zababbu ba, a matsayin kantumomi muka je. To daga ranan duk office ɗin da na shiga, daga ranan nake ɗaukar system ɗina in fara drafting handing over note na activities ɗina, ayyuka na ɗaya bayan ɗaya. Abin da ya sa da aka yi ba da sanarwa a cikin, kamar yadda ka ce, a cikin kawayen yada labarai na zamani muka gani cewa an ce gwamnati ta ba da umarnin an sauke mu. Ba a awa guda ba na tattara duk abin da yake na ƙaramar hukuma na yi handing over. Sannan na tsaya na yi criticizing yanda aka ba da sanarwa. Ka tuna da za a samu kantomomi, ba a kawayen yaɗa labarai aka samu ba na social media. Bincikowa aka yi, aka binciko mu, aka yi drafting ɗin sunayenmu, aka ce mu ba da takaddunmu, muka ba da takaddunmu, aka je aka yi kai, aka yi tantance, da aka tantance sannan aka kai, aka rubuta, aka kai ma majalisa. Majalisa ta kira mu ta tantance mu. Bacin majalisa ta kira mu ta tantance mu, sannan aka yi sanar da ranar da za a rantsar da mu, kowa da karamar hukumar shi. Aka kira gangami na jihar Katsina, aka zo aka yi taro, aka rantsar da mu, aka ba mu umarni, muka kama, muka muka kama bakin aiki. Ai ina ga gwamnati wadda take kamila, wadda ta suke ta san me ya kamata ta yi a lokacin, ko da an zo za a cire mu, ai a kira mu, a tara mu, ko ba komai a tara mu, ko a gode mana ko a tsine mana, a ce kamar yadda muka tara ku, to daga yau mun sauke ku, ba ma sai an gaya mana kowane dalilai ba, ko a ce abin da muka yi an gode, ko kuma a ce abin da muka yi ba a gode ba, a sallame mu. He a ce, he ka ce ana gwamnatin yan gala-gala ko tatata, a ce an abin nan. Kuma na yi magana, na yi maganganu, kuma na yi magana da shi ma gwamnan wanda yake a lokacin, kuma su sun sani ba su daidai ba, gwamnatin ma ta sani ba ta daidai, al'umma sun sani ba a yi daidai ba. Magana ci gaba, idan ka je ka bincika a wannan shekara 1 da wata 3 da muka yi, karanci na yi aiki sama da daban-daban guda 28, karanci kenan. Idan ka ɗau ɓangaren ilimi, aƙalla na ba da guraben karatu a National Open University wadda take da santa a Masari a ƙaramar hukumar Ƙahur, aƙalla mutum 13 zuwa mutum 15. Wannan banda ƙananan intervention da muke yi a primary schools da suke lokacin muna kan tomami. Kar ka manta, ai wai ai bai kamata in complain ko ma da kuɗi ba ko, amma dai ya kamata in fara hidin abubuwan da muka yi. Idan ka je ɓangaren lafiya, mun sayi magunguna na intervention a lokaci daban-daban daban wanda ƙaddamarwa aka yi. Duk sanda muka saya za a raba, za a ƙaddamar na ƙila emergency, maganan polio da sauran abubuwa irin wannan. Idan ka je maganan ɓangaren works, aikin ci gaba da social development, kamar idan ka je akwai wani ƙauyen Ghana da ke ƙasar Yaba a Malumfashi, sun daɗe babbar kwalbata gada su da ta haɗa daga hanyar Mararraba Kankara zuwa Kankara, ake ɗauke hanya zuwa ƙauyen Ghana ɗin. Akwai babbar gada wadda da daɗe ba ta. Ni ne wannan gadai wadda ta ƙara Ta ƙara sada wannan al'umma da alƙarya. Idan kai gaba, akwai masallaci da muka yi na Tsamiyar Dukumi, shi ma duk a wannan yankin wanda muka yi babban masallaci na Juma'a. Har yanzu ana nan ana hamsa salawati, ana yin sallar Juma'a. Akwai kwalbatoci nau'i daban-daban wanda muka yi tsakanin waɗanda zan iya tuna guda 15 zuwa guda 20. Sannan still a cikin aiki na social development akwai ɗan sarai suna mun same su sun fara gina makaranta ta community, classroom guda biyu da block. Muka yi taking over, muka ida makarantai da duk abin da yake wannan ma tare da shi kansila na wurin, tunda duk sanda za mu yi aiki za mu tabbatar da kansila wanda yake wakiltar wannan mazaɓar ya zo ya ba da cikakken jadawalin abin da ke faruwa. Daga nan kuma ƙaramar hukuma ta shiga ciki. Zan iya tunawa wannan aikin ma gaba ɗaya mun yi shi daga cikin kuɗaɗe na revenue da ake tattarawa a Keystone Bank, saboda tun da muka je mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa mun sa kwamiti wanda yake tattara kuɗaɗen revenue, an masu account na musamman a Keystone Bank. Ba na ganin ya ake za dai a bani report, kuma zan ga alert a wannan Keystone Bank. Idan aiki irin wannan na community ya tashi, so za mu zauna da kansiloli a ce an yadda a yi, sannan sai a rubuta a ba da a je a yi. Idan muka je mazaɓa ta Makauraci, akwai kasuwa yanzu haka daga sabon titin nan da aka yi wanda ya tashi daga Gora wanda ya kai Makauraci, akwai zaka ga kasuwa wanda tana ce. Da muka zauna muka yi assessment na kasuwa, sai muka ga cewa za mu iya samun wata kasuwar carancin a gurin, amma gonakin mutane ne. Saboda haka muka yi kwamiti a ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, aka je aka zauna da mutanen, muka ga kadadar da ake buƙata aƙalla a zangon farko, first phase, a gaya za a yi gurin ya zama kasuwa. Muka zauna da mutane, aka yi lissafin, aka komai, aka biya compensation. Yanzu haka wannan gurbi ya zama na local government. A cikin dai ayyukan works da muka yi, mun yi aikin tituna. Kar ka manta lokacin da mai girma tsohon gwamna, kafin gwamna Masari ya zo, shi ma ya sai girodoji da earth moving equipment. Mun sami na ɓangaren na Malumfashi a gun. Saboda haka mun amfani da damar da muke da su, mun tada su, mun gyara su. Wannan ya bamu dama wanda muka share hanya ta cikin a cikin garin Malumfashi daga Holi Gangarawa kenan, wadda ta bulla har zuwa bypass ta Malumfashi, da kuma wadda ta tashi daga bypass din ta shiga tsaunin Kura. Akwai unguwar da muke ce ma Tsaunin Kura. Duka hanyoyin ba su biyu, ba su da kyau. Sai muka yi amfani da wannan earth moving equipment. Akalla akalla in ka hada ba za su gaza a ce wurin kamar kilomita 3 zuwa 4 ba. Bangaren abubuwan da muka, wato in muka tsaya a ɓangaren tsaro, shi ma mun sayi babura, mun ba 'yan sanda, mun ba civil defense, mun ba ƙungiya ta Miyetti Allah, sabida ainihin inganta tsaro a lokacin da muna shugabanci na ƙaramar hukumar Malumfashi. Duk wani ɗan Najeriya na gasken gaske mai kishin ƙasa, wanda yake ƙaunar Najeriya, yake ƙaunar ci gabanta, ba zai ci gaba da zama a ko jam'iyyar APC ba ko jam'iyyar PDP. Sabida in kana yin abin da kake yi da gasken gaske don al'umma, to aini ina ga har yanzu tun daga lokacin da APC ta samu dama, ta samu mulki, muka zo da ikirarin canji, har zuwa yanzu mun ga canji na komawa baya, amma ba mu ga canji na ci gaba ba. Wataƙila inda mutum dan karan kanshi zai, kila dan kan kaina zan zauna in yi, he in ta nima ai ta canjin da ni nima ina ta canzawa. Amma idan ka lura yanzu, ka tambayi kanka, daga shekara 8 ko 9 ko 10 zuwa yanzu, shin gaba ake yi ko baya ake yi? Kila ba kai kanka za ka kalla ba, ka kalli entire environment ɗin, ka kalli community ɗin, ka kalla shin baya muka yi ko gaba muka yi. Wannan zai baka ansa ya gaya ma abin da yasa ya zama wajibi, ba ni ba ma, duk wanda yake ya san me yake, ya kalla ya diba ya ga jam'iyyar da za a iya yin zama a tattauna a ga za ta iya zama da gindinta domin tunkarar matsalolin da suke wannan ƙarar.
Da tsohon yan PDP ne da tsohon yan APC da kuma tsohon wasu jam'iyyu suka haɗu masu wanda kamar misali kamar da wani gwamna ya faɗi cewa mutanen da suka haifar da matsalar su kuma suka sake dawowa suke wata haɗaka, suka ci kuma za su kwanci al'umma. Me za ka ce akan wannan?
Yau ai waɗanda suke son ci gaba Dama dole sai fice. Ai haka abin yake, evolution na true progressive dole yana manifesting through alignment da realignment. Na zo an yi an hada an yi jam'iyyar APC akan wasu dalilai, an taho an taho an ga waɗanda suka samu dama sun sauka daga kan wannan dalilan. Ai dole waɗanda da gaskan gaske suke su janye daga gare su. Wannan is a natural process. Ba zai yiwu ba mun zo mun yadda za a yi ABCD domin ci gaban al'umma, an hau kai ka samu damar ragama, ka ɗau Z F K ka kama hanya. Kaga dole in mun ma magana mun taɓa ka ka ƙi ma sauraron mu, kaga dole mu janye mu zo waɗanda suke abin da ake ce ma like mind, waɗanda suke tunanin da gaskan gaskan ci gaba, dole su fara tattaunawa su ga ya za su haɗu su ƙara sake wata sabuwar shimfiɗa don tabbatar da wannan. Kar ka manta har cewa ake da muka tahowa cewa muke ma in an fara tahiya an ga muna sassarfa ko mun gudu a ja mana riga. Duk da ka ja rigan nan sai dai ka ji an kashe ka da mari.
Albishirinku ma'abota karatun jaridu da majalu. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON, shugaban kamfanin Gidan Dabino International Nigeria Limited, kuma sarkin mawallafa na Arewa. Kuna da labarin jaridar nan mai kara da faɗin duniya mai suna Katsina Times, wadda take bisa shafukan yanar gizo www.katsinatimes.com. Akwai ta a shafukan Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp channel da sauran shafukan sada zumunta. Jaridar tana bayar da labarunta cikin Hausa da Turanci. Jaridar tana da wani shafi na sada zumunta a Facebook da sauran shafuka mai suna Jaridar Taskar Labarai. Jaridar tana buga wata mujalla da ke kawo labarun tarihi, abin mamaki da mahimman abubuwan da ke faruwa a Katsina da duk wani Bakatsine a ko'ina yake a faɗin duniya. Sunanta Katsina City News. Domin ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar waɗannan lambobi: 07043777779 ko kuma 08057777762, ko kuma ku kira 08036342932.